أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun da muka tsaya na tarihin fiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tarihinsa da muke yi za mu ci gaba. Mun kwana ne a wancan karin inda Allah subhanahu wataala ya turo mala'iku suka zo nan duniya suka ɗibi ƙuran nan ta daidai ƙasan nan, ma'ana ta daidai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka ɗebe ta, wanda Allah turo su ne hamalatar arshi, mala'iku ne wanda suke ɗauka al'arshi, suka zo nan duniya suka ɗiba, da suka ɗiba suka wanke ta, Allah tura su aljanna suka wanke ta, da suka wanke ta da ta farana haske su 70. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne, ya shi ya halicce shi, kuma bai taɓa halitta a doron ƙasa ko a tudu ko a cikin ruwa ko a ma ina ne ma, ko ma ina ne ma kamar daraja mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu. A cikin halittun Allah ba mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne Allah subhanahu wataala ya halicce shi yanda yake so, yanda yake so. Duk wanda za ka gani sai ka ga tawaya a jikinsa, wani zai ga baya da kyau kaza ko baya da kyan fuska ko baya da kaza, amma manzon Allah kyakkyawa ne, hannayensa masu kyau ne, komai nashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga masu kyau ne. Ba za ka taɓa ganin wani abu wanda abin da ba baya da kyau ba a cikin manzon Allah, wallahi babu abu. Amma dukkan mutum ko in ka duba sai kaga wani abu da ya bata shi, sai kaga abin da ya bata shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne. Lokacin da aka ɗiba wannan ƙura aka je aka wanke ta ɗin nan, so kafin nan bayan nan kuma da shekara 1000 sai aka zo aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Da aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wasalam, sai aka ɗauko hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka sa a bayan Annabi Adam alaihi salatu wasalam. To shi kuma da aka sami a cikin bayan hasken nan a bayan Annabi Adam alaihi salatu wasalam yake jin tasbihi, mala'iku suka baibaye suna masa tasbihi. Shi kuma tasbihin da suke masa bai san ko ake tasbihi, ya tambayi Allah subhanahu wataala. Allah ke cewa walamma khalaqa Allah ta'ala, walamma khalaqa Allah ta'ala Adam alayhi salatu wassalam sami'tu kalaman fi zahrihi nashishi ka nashi dairi wa tasbihan wa taqsidan wa tahmidan. Lokacin da aka halarci Adam sai ke jin tasbihi, amma shi bai san wanda yake tasbihin ba. Sai ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah ta'ala, qala ala Adam alayhi salatu wassalam, ya rabbi man hadha nashishi fi zahri? Fa awha Allah ta'ala ilayhi, ya Adam hadha tasbihu arabiyyin nabina Muhammad nabiyyin arabiyyin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidul awwalin wal akhirin wa habibi rabbil alamin. Sai Allah subhanahu wataala ce wannan tasbihin da kake ji ba na kowa ba ne, shine na Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban mutanen farko da na ƙarshe. Wato muka duba za mu ga kamar da zo a cikin wani hadisi, duk wani abin da ka gani a nan duniya, wanda za ka iya gani da wanda ba za ka iya gani ba, duk daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Wato hasken manzon Allah da shi Allah ya cira kowace irin halitta. Abin da Allah ya fara halitta shine hasken manzon Allah a cikin halittunsa. Kamar ka ɗau al'arshi, ka ɗau kursiyu, ka ɗau layil mafuzu, ka ɗau ƙalamu, ka ɗau sammai bakwai, ƙasai bakwai, da duniya da abin da take cikin ta, komai duk daga manzon Allah sallallahu, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Duk abin da zaka iya gani, da zaka iya gani, da zaka iya tabawa, duk daga hasken manzon Allah suke. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halitta akalla ya ba kowace irin halitta da zaka iya gani. Akalla an ce ya ba samma da ƙasa da kursiyu da lauhil mafuz da sauransu dai, ya ba su shekara 600,000 da shekara 20,000 da 4,000. Sannan ana halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shi da ya faɗi ƙasa sai da mu Allah subhanahu wataala sujada ta shekara 700. Wa irin wannan sujada a cikin mu? Yasa manzon Allah mai daraja ne, mai daraja ne. Kuma su kansu ma misali ka duba ɗau al'arshi, yanayin girmanta. Al'arshi fa a ƙarƙashin al'arshi wanda a mala'ikun da aka turo su a ɗaya irin mala'ikun fa akwai daga wannan fuska zuwa wannan fuska manya-manyan mala'iku ne. Aƙalla sai ka yi tafiya kimanin shekara 1000, duk gudun abu ya tafiya kimanin shekara 1000, sannan daga wannan fuska zai je wajen wannan fuska ta wannan mala'ikan. Su suka zo nan duniya kuma fuska huɗu gare shi, daga wannan fuska zuwa wannan fuska shekara 1000, daga wannan fuska zuwa wannan fuska shekara 1000, amma ila zalika haka suke waɗannan mala'iku. Allah su ya turo suka ɗiba. Arshin Allah subhanahu wataala ta linka duniya so 360,000. Daga wannan filar zuwa wannan filar an ce akwai fila 300, 300,000, 300,000. Shi kuma daga wannan fila zuwa wannan fila, ya kowane fila daga wannan fila zuwa wannan fila ta linka duniya so 300,000. Sannan tsakanin kuma kowace fila da fila, ma'ana ginshiki ginshiki, akwai kuma wannan jeji jeji 12,000. Kuma kowane jeji na 12,000 ne ya kai girman duniya.